Shiru dukkansu suka yi a cikin ƙaton bargon, kowa da irin tunanin da yake yi. Minal, ashe mai kama da ke aljana ce? Na jima ina wannan tunanin, sai dai rashin hujja ya sa na kasa maganar. Shiru ta yi bata ba shi amsa ba, saboda wani kukan da ya taho mata. Hannu ya sa ya jawo ta jikinsa. Zan baki sarautar masu kuka, kina so? Nan ma shiru ta yi masa, sai ta ji hannunsa a cikin rigarta. Magana yake mata amma sam ba ta gane komai, sai faman girgiza masa kai take yi, alamun ya daina ba ta so. Ya jima yana yamutsa ta, sannan ya janye jikinsa, ya rintsa ido. Yana ji a jikinsa ya kusan mayar da ita cikakkiyar mace. Luf ta yi ta daina kukan, amma ba ta daina tunanin mahaifinta ba. Tana jin bai yi wa ƙannenta adalci ba. A sati guda aka shirya har da Umma domin amsa gayyatar Sarkin Gombe kamar yadda ya buƙata. Ahmad ya ce ba zai je ba, su tafi kawai. Hakan ya sa Minal ta ce ita ma ta fasa zuwa. Dole ya shirya aka tafi da shi. Sun samu tarba irin wanda dama sun yi zaton hakan. A wani ƙayataccen ƙaton falo mai kama da fadan sarki aka ajiye su. Bayan an gabatar musu da kayan ciye-ciye, haka maza sun je sun yi sallah tare da mai martaba, matan ma sun yi a cikin gida. Minal tana zaune a takure, mutane suka shigo amma ta kasa ɗaga kai ta kalli kowa. Mai martaba ya ƙaraso ya ɗago kafaɗunta ya kai ta gaban wata dattijuwa. Minal, wannan ita ce kakarki, jiya ta haifi mahaifinki. Sunanta Amina takwaranki. Minal ta ɗago kawai sai suka runguma juna. Hajiya Amina ta dinga bubbuga bayanta. Yi shiru Aminatu, da an gaya min komai da wuri, da da kaina zan zo in ɗauko ki, ke ce cikakkiyar jikan da zan yi alfahari da ita. Haka Hajiya Fulani ta raba Minal da jikinta ta kai ta gaban Fasto Samuel. Ta ce, Minal, wannan shine kakanki. Bayan dawowar sarki ya sa aka nemo shi, shi kansa ya nemi 'yarsa alheri, har ya ji babu daɗi, ga matarsa Zugai. Fasto ya rungume Minal a lokacin da ta saki wani irin ajiyar zuciya. Ta jima a jikinsu tana zubar da hawaye. Sannan aka sake nuna mata ƙannenta su Husna da kuma matar babanta. Sosai suka karɓe ta da farin cikin ganinta. Minal ta ɗago jajayen idanunta ta ce, to mu za mu koma. Ba zan iya kwana a cikinku ba. Bayan da ranku da lafiyarku kuka bar min mahaifiyata a cikin tsananin wahala. Ni yanzu Ummana da Yaya Ahmad sun ishe ni rayuwa. A guje ta tashi ta shiga inda bata san ina ne ba. Tana kuka mai ban tausayi. Kowa a ɗakin Ahmad ya kalla, hakan ya sa ya gane me suke nufi. Tashi yayi ya same ta ya ɗago ta zuwa ƙirjinsa. Minal, irin godiyar da zaki yi wa Allah kenan? Wasu shegun da aka haife su, zubar da su ake a titi, suna nan har gobe, ba su san ma su waye iyayensu ba. Bare ke da Allah ya yi maki gata, ki gode masa ta hanyar da ta dace ba ta wannan hanyar ba. Ki je ki kwana a cikin danginki. Zan kasance da ke idan hakan zai faranta miki rai. Minal ta dube shi, komai ka ce min in yi, amsar za ta kasance eh ne kawai. Bana fatan in riski ranar da zan zama silar ɓata maka rai. Ba zan taɓa mance karamci irin naka ba. Ka yi alƙawarin dawo min da farin ciki na. A tunanina hakan ba zai yiwu ba. Ashe ina raye zan ga wannan ranar? Me kake son in baka ka gane kai kaɗai ne a cikin zuciyata? Hannu ya kai bisa ƙahon zuciyarta ya ce, ki bani wannan, kin gama min komai, sai kuma nan wurin da nake buƙata a yanzu. Kunya ta sa ta rufe fuskarta, daga bisani ta biyo shi tana kai masa duka yana kaucewa. Ba su ankara ba sai ganinsu a gaban iyayensu suka yi. Ahmad ya ɗan sosa kai, gaba ɗaya aka yi dariya. Cikin shagwaɓa ta dubi matar babanta ta ce, yanzu anti me kuke yi wa dariya? Nan ma aka sake yin dariyan. Ta zagaya bayan Hajiya Fulani ta ɓoye fuska. Kwanansu 5 suna zaga dangi. Hajiya Fulani ta dubi Umma ta ce, wai in banda kafirci ma masifa ne? Wai har da wani suna kamar ta matsafa, wai Zugai. Wannan suna ya tsaya min a rai. Allah ka dube mu, ka sa su dawo addininmu, addininmu ai gaskiya ne. Umma ta yi dariya ta ce, ai za ki ji sunaye kala-kala, kuma kin ga sun riga sun yi nisa, sai dai addu'a da dabara dai. Ko da yake tun da Minal tana dariyarta. Dukansu ta miƙa musu hannu suka tafa. Su kaka sun karɓi musulunci da taimakon Gwarzo Ahmad. Tuni ɗaki ya kaure da murna. Haƙiƙa Ahmad ya zama gwarzon da samunsa zai zama da wahala, wannan sai namijin zaki. Sarki ya jinjina masa. Haka aka yi masa tayin sarauta, ya ce Allah ya tsare shi.
Haka sarki ya dage ya musuluntar da Fasto da matarsa Zugai, wacce ta koma Zulaihat, shi kuma ya ci suna Musa. Ahmad yana dawowa da matarsa ya amsa tayin asibitin da suke ta neman sa a Abuja, don haka yana fara aiki da su ya samu nutsuwa ya ɗauke Minal zuwa gidansu, gida mai ɗimbin tarihi. Sun samu Nuhu da matarsa cikin ƙoshin lafiya. Yanayin garin yau da ruwan sama aka tashi, don haka ne yammacin ta zo da wani irin sanyi da iska mai daɗi. Ahmad yana tsaye shiru a waje, ya ƙurawa wani shuka idanu. Minal ta ƙaraso ta fasa ledan da ta hura, ya ba da wani irin ƙara. Jawo ta yi jikinsa, "An gaya miki kowa matsoraci ne kamar ki?" Dariya ta yi ta ce, "Zo mu je ka ɗora ni akan wancan dakalin." Ido ya zaro, "Ai yanzu kin fi ni nauyi, ba zan iya ba." Turo baki ta yi alamun fushi. Yau da yana ji a ransa zai sauke dukkan abin da ke damunsa. Ita kanta yadda ta ga yana lumshe idanu, ta sha jinin jikinta. A daddafa suka yi sallar isha'i, ya haye gado ya ce bai da lafiya. Hakan ya sa duk ta ruɗe, daman haka yake so. Wani irin wasa suka yi mai gigita ƙwaƙwalwa, kafin sannu a hankali ya gangara asalin wurin. A hankali yake bi da ita, wanda ya ci nasarar tsinka abin da aka tanaje shi domin shi. Ba ta yi masa raki ba, ta yi juriya, haka ta sha albarka. Jin kansa yake kamar babu wanda ya kai shi sa'a. Tana ɗan yi masa 'yan koke-koken shagwaɓa. Garin lallashi aka sake komawa cikin aiki. Da asuba jikinta ya yi tsami sosai. Dole ya taimaka mata ta samu ta yi wanka. Daga nan kuma sai zazzaɓi. Shi ya haɗa breakfast ya kawo mata, ta ci kaɗan ya ba ta magani. Yau gidan su Dr. Aslam zai kai ta, saboda yau group ɗinsu na manyan mata suke gabatar da meeting ɗinsu. Don haka ya ce Nuhu ya raka su. Maman Anwar ma ta ce za ta je. Hankalin Minal ya yi matuƙar tashi domin ta ga wayewarsu ma ba irin nata ba ne. Don haka ta kasa sakin jiki a cikinsu. Islam ta dube ta da murmushi a fuskarta. "Kina da tsoro Minal, ki saki jikinki, duk ɗaya muke." Ita kuwa Maman Anwar tuni suka tsane ta saboda abubuwanta da halayyarta. Bayan buɗe taro da addu'a, sai kuma kowacce tana faɗin irin matsalar da take fuskanta a gidan miji. Wata ta ce ya cika masifa, wata kuma yana da riƙo, wata kuwa uwar miji ta sanya ta a gaba, wata kuma mijin ne yake da neman mata. Karima ta ɗan ja tsaki. "Yumna, ni chatting ɗin da Suraj yake yi ya ragu sosai, musamman da na bi hanyar da kika gaya min akan idan yana chat in zuro kaina, wallahi yanzu ya daina. Ina ganin ya ɗauki waya zan dawo kusa da shi in maƙale masa, sai ki ga ya ajiye." Islam ta taɓa baki, "Ni fitan daren nan da yake yi yana damuna, ya kasa bari." Yumna ta ce, "To mu biyo masu ta hanyar magunguna da kuma kayan ƙamshi masu riƙe jiki. Bari in kira 'yar mutan Borno mu ji inda take haɗo nata kayan ƙamshin da sabulai masu kyau da gyaran fata." Cikin abin da bai fi minti 5 ba, Yumna ta gama wayar suna zaman jiran namba. Gaba ɗaya suka kafa kai suna kwafa nambar. Maman Anwar ta ce, "Menene kuma Bakandamiya?" Yumna suka yi dariya suka tafa da Islam. "Lallai an daɗe ana barin ku a baya. Waye bai da manhajar Bakandamiya a yanzu? Gaskiya bana jin akwai wanda zai ce bai san Bakandamiya ba. Komai kike nema in dai kika shiga ina tabbatar miki kin samu kin gama. Ga sanya nishaɗi, littattafai kuwa sai kin zaɓa." Sai wajen yamma sosai suka rabu suna kewar kowa. Yau dai so take ta cire kunya ta faranta ran mijinta. Wanka ta tsala ta fito ɗaure da towel. Duk abubuwan da Yumna ta bata sai da ta yi amfani da su. Ta kunna kaskon wuta ta turara tun daga can ƙasanta har zuwa cikin jikinta. Turare ne ɗan gaske daga Maiduguri. Tana jin yadda hayaƙin ke shigarta, tana gamawa ta shafa jikinta da man da Yumna ta bata a matsayin humra. Ƙamshin ya ratsa ta ya sa ta ajiyar zuciyar da bata shirya ba. 'Yan ƙananan kayanta ta sanya ta fito falon. Yana zaune yana sauya tasha. Ta baya ta saƙalo hannayensa ta zuba a wuyansa. Ya sa hannu ya zagayo da ita. Sosai yake dubanta. Gaba ɗaya ta sauya masa, kamar wacce za ta je fati. Rungume ta yayi tsam a jikinsa yana shinshinar ƙamshin da suka susuta shi. Tun suna iya fahimtar abin da suke aikatawa har suka ɗebi kansu zuwa wani garin da ba za su iya kiran sunan garin ba. Ƙafafunta suna cikin ruwa, shi ma haka. Gaba ɗayansu suna cikin nishaɗi.
Ya ɗan dube ta, "Wai na ga ban sake ganin mai kama da ke ba ne." Minal ta ce, "Ni mafarki na yi wai ta ce ta tafi ba za ta sake dawowa ba. Daman ta tsaya ne saboda tana tausayina, yanzu kuma ta ga wanda ya fi ta jin tausayin nawa." Tana gama maganar ta sa kanta a ƙirjinsa. Ɗago haɓarsa ta yi suna duban juna. "Tabbas mahaifiyarki ce kaɗai za ta nuna min tausayinki, amma daga ita babu wani na biyunta sai ni." Hannunta ta sa ta jawo hancinsa. "Haka ni ma babu mace za ta nuna min son ka sai Hajiya da ta kawo ka duniya. Ina son ka Husbe, irin son da ban san ta yadda aka yi na fara ba. Zan ci gaba da son ka har in koma ga mahaliccina." Kafe ta yayi da ido, don haka ta sa hannu ta ɗibo ruwan ta watsa masa. Ya yi firgigit, "Mugunta ko Minal?" Canza fuska ta yi kamar za ta yi kuka, tana girgiza kai. "A'a, soyayya dai mijina." Murmushi ya ƙwace masa suka miƙe dukkansu. Ƙafafun wandonsa a ninninke yake. Kai tsaye kan kujerar mai kama da lilo suka zauna. Don rigima irin na Minal, a kan jikinsa ta zauna tana fuskantarsa. Bakinta ta sa a kunnensa tana yi masa magana can ƙasan maƙoshi. Hakan ya sa gaba ɗaya suka ɗauke wuta suka nemi su manta a duniyar da suke. A guje ta fito daga cikin gidan tana ƙyalƙyatar dariya. Shi kuwa ƙwala mata kira yake yi da iya ƙarfinsa. A wani lungun cikin gidan ya samu ya kamo ta, don haka ya ɗan matse ta. "Kin san me ke jikinki kuwa? Idan kika yi min asarar baby sai na cire ɗan bakin nan." Minal ta zaro idanu, "Ciki? Ciki ne dama a jikina? Wallahi ni sai an cire. Ana mutuwa a wurin haihuwa. Ni dai gaskiya ka cire min." Kuka take yi sosai, abin ya bashi mamaki, don haka ya rabu da ita kawai ya kama gabansa. A ranar kowanne fushi yake yi da ɗan uwansa. Cikin sanyinta ta gabatar masa da girkin dare, ta ajiye masa kawai, ta shige ɗakinta ta rufe. Ta gama shirin kwanciyarta tsaf, ta haye kan gado. A karo na farko da suka raba kwanciya. Damuwa ce fal zuciyarta, don haka ta fashe da kuka. Tana jin bai yi mata adalci ba, dama ba son ta yake yi ba. Sosai ta ɗauki zuciya da shi, shi kuwa ko kallon wurin abincin bai yi ba, bai kuma neme ta ba, shi ma ya shige ɗakin sai rufe. Sai dai fa barci ya gaza ɗaukar kowa daga cikinsu. Minal tana ta kukanta har barci ɓarawo ya kwashe ta. Da asuba ya fice masallaci, bai sake dawowa gidan ba. Da ƙyar ta tashi ta yi komai, ta nufi falo. Turus ta yi da ta buɗe kwanuka ta ga ko taɓawa bai yi ba. Wasu hawayen suka sake zubo mata, ta kwashe ta nufi kicin tana nazari. Dama an gaya mata a rayuwar aure zo mu zauna zo mu saɓa ne, amma kuma ita a wautarta yayanta ba zai taɓa yarda su samu matsala ba. Ta zauna zaman jiransa, shiru har ta gaji ta koma ta kwanta. A nan ta yi ta amai, shigowarsa kenan ya ji tana ta amai. Da sauri ya ƙarasa ya riƙe ta sosai. Bayan ya tabbatar ta gama ya kamo ta ya kai ta banɗaki ya wanke mata baki. Da kansa ya je ya gyara wurin ya wuce kicin ya samo mata tea. Fuskarta a murtuke kasancewar mugun haushinsa take ji, shi ma kuma tun da ya fahimci tana jin haushinsa ya ƙyale ta. Ya ƙi ma ya ɗauko mata magani, ya haɗa rai ya miƙa mata. Dole ta karɓa ta sha duk da ta tsani magani. Cikin dare a ɗakin ya kwanta saboda tsoron ciwon dare. Duk sun juya wa juna baya. Garin juye-juye suka haɗe da juna a kan gadon. Ya sa hannu ya rungumo ta. Jikinta na rawa ta maƙale masa. "Ka daina fushi da ni, ba zan iya ba." "Ki daina musu da ni Minal. Allah zai hukunta macen da ba ta bin umarnin mijinta. Ki bari ni na san abin da zan yi maki idan kin tashi haihuwa ba za ki ji zafi ba." Sai yanzu ta samu nutsuwa ta sake maƙale masa a jiki kamar wata mage. Abin da yake burge shi da Minal, har gobe idan ya buɗe idanunsa sai ta gaishe shi. Haka ba ta wasa da duk wani abun da ya shafe shi. Haka bai taɓa buɗe ido bai same ta ta kammala kintsawa ba. Washe gari suka fito fes, tana maƙale a gefensa, hannunta ɗaya yana cikin nasa. Kullum ƙaunar mijinta sake samun wurin zama yake a cikin zuciyarta. A hankali ta ɗago ta zura masa fararen idanunta. Yana ɗagowa ta ɗaga masa gira, sannan ta ce, "Ina son ka mijina." Ya ji daɗin kalaman nan, idan hadda take bashi ya kamata a ce ya haddace su. Ya manna mata sumba sannan ya raɗa mata, "Ina son ki fiye da nake son kaina Minal. Farin ciki na baya cika idan babu ke a kusa da ni." Ta lumshe idanunta tana jin tamkar ta fi dubban mata sa'ar miji. Ya saka hannunsa a cikin rigarta ya shafi cikin Da ko tasowa bai yi ba ya ce, "Ina son abin da ke cikinki, wannan ne kyauta mafi girma da Allah ya ba mu a cikin wannan shekarar." Ta kwantar da kai a kafaɗarsa tana jin ƙaunar abin da bai fito ba yana ratsa dukkan sassan jikinta. Gaba ɗaya a ƙasan kafet ɗin suka zauna domin su karya. Kamar yadda suka saba, ita ke ciyar da shi. Ya saki sassanyar ajiyar zuciya ya riƙe hannunta da take ƙoƙarin kai masa cokali mai ɗauke da ƙwai baki. Ya maido cokalin ya saka mata a bakinta. "Na yi kewarki da yawa baby na. Kada ki sake hora mini kanki wurin ƙaurace mini. Duk abin da na yi maki na yarda ki saka ni tsallen kwaɗo, kin ji?" Ta tuntsire da dariya. Haka yake son ganinta. Ya sumbaci hannayenta sannan ya tashi domin ficewa. Tana nan maƙale da shi har mota da sunan rakiya. Yau dai a rugar su Lado suka sauka. Lado ya kafe su da ido yana al'ajabi. Zai yi magana Ahmad ya harare shi. Dole ya ja bakinsa ya yi shiru. Garin babu laifi, mutane suna ta ƙara cika. Minal ta dubi Ahmad da kansa ke kwance a cinyarta ta ce, "Mai zai hana a fitar da kuɗaɗe a tallafa wa almajirai? Suna matuƙar bani tausayi, suna buƙatar taimako." "Hakan yana da kyau, ki samu su Yumna ku yi maganar yadda ya kamata, amma wannan aikin sai kin dire min baby na tukunna." Abin da yake yi mata ya sa ta riƙe hannunsa tana lumshe idanu. Kullum haka suke, ba sa gundura da juna. Haka zai jawo hannunta su yi ta tafiya a ƙasa saboda nauyi da ta yi. Mita kuwa da karaya babu wanda ba ta yi masa. Hajiya Fulani ta yi juyin duniyar nan a dawo da Minal gida wanka, amma fir suka ƙi amincewa. Yau da ciwon naƙuda ta tashi ya ɗibo abubuwan da ya tanada ya ce zai karɓi haihuwarta da kansa. Ta dube shi ta ce ai ita ba ta yarda ba. Bai ce mata komai ba ya koma kujera yana satan kallonta. Da abin ya ciyo ta bata san lokacin da ta bar shi ba. Cikin ikon Allah ta haifi ƙatuwar 'yarta mace. Ahmad ta gyara ta da ita da bebin, sannan ya kira Maman Anwar ta ƙarashe ayyukan. Sai can dare ya sake shigowa ya ɗauki bebin yana sake yi mata addu'a. Minal ta turo baki ta ce, "Ce min kai babu wahala, yanzu ba gashi har kin mance wahalar ba." Zaro idanunta ta yi, "Wallahi ba zan taɓa mancewa ba. Menene sunan bebin?" Ta ci sunan Umma. Ta ji daɗin wannan kara da aka yi wa Umma don ta cancanta. Ta ce, "Allah ya raya Salamatu." Ware idanunsa ya yi ya ce, "Ke baki da kunya ko?" Matsowa ta yi jikinsa. "Rashin kunya wani mutum ya koya min." Murmushi kawai ya yi mata. Suka ci gaba da kallon bebin. "Zo ki bata ta sha." Babu tunanin komai ta ciro tana rufe idanu. Ya kafe su da ido. Hakan ya sa ta ce, "Zan rufe idan baka daina ba." Ya miƙe yana murmushi kawai. Tun a washe gari gidan Ahmad ta fara cika da dangi har zuwa ranar suna, hatta sarki sai da ya zo ya duba Baby Salma. Haka aka kawo 19 na arziki saboda farin ciki. Minal bata san lokacin da ta goce da kuka ba. Ta so mahaifiyarta tana raye ta ga wannan ranar. Duk yadda aka so a tafi da Minal, Ahmad ta sa wa idanunsa toka ya hana. Dole aka ajiye mai zama. "Husband, zo ka ga wani abin mamaki." Fitowa yana duban TV kamar yadda ya ga hankalinta yana kai. Mahaifinta ne ya fito daga gidan yari har an zo tarbarsa. Minal ta yi shiru. Haka Ahmad ajiyar zuciya ya ƙwace masa. Ƙasarmu kenan. Ni na san zai fito, yana da kuɗi, dole zai fito. Minal ta rasa farin ciki za ta yi ko kuwa baƙin ciki. Kawai sai ta sa kuka. Rarrashinta ya dage yana yi. Honorable Munir ya taka da ƙafafunsa ya zo gaban Minal ya sake roƙonta. Ranar ta sha kuka. Haka mahaifinta ya kawo su Husna ya dinga nan nan da ita a ƙoƙarinsa ya gyara laifukansa. Salma dai ta yi wayo. Haka Minal ta so ta ɓata ta da shagwaɓa, sai da ya yi da gaske sannan ta koma tsawatar mata. Cikin hukuncin Allah burinta ya cika akan almajirai, ta buɗe kamfaninta ta zuba ma'aikatan da aikinsu kula da duk abubuwan da suka shafe su. Minal ta sake cika ta yi kyau, haka shi ma Ahmad ya samu kwanciyar hankali. Yana zaune ya ji ana watsa masa ruwa. Yana juyowa ta ruga da gudun gaske. Yau zai yi maganin yarinyar nan. Ɗaki ya biyo ta ya mayar da ƙofa ya rufe. Zaro idanu ta yi kafin ta san abin yi. Ya fara aika mata saƙonni, daga bisani ya bata wahalar da tun da suka yi aure bai taɓa tunanin yi mata hakan ba. Hatta ƙafafunta ba ta iya motsawa. "Idan gobe aka ce maki ina hutawa, ki zo ki sake ɓata min hutun, ki ga yadda za mu ƙare." Tausayi ta bashi ya manne ta a ƙirjinsa.
Yana sa mata albarka. Allah ya sa a samo min ƙanwar Salma. Hannu mara ƙarfi ta sa tana dukan ƙirjinsa. Ya yi murmushi ya ɗauke ta sai ban ɗaki. Gaba ɗaya suka shige cikin ruwan ɗumi, kowa da irin tunanin da yake yi. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. To, ga Minal dai. Allah ya nufe ni da kammala wannan karatu. Ina fatan waɗanda na ɓatawa a kan labarin nan za su gafarce ni. Ɗan adam ajizi ne. Gaba ɗaya littafin nan na ɗauke shi ne na sadaukarwa manhajar Bakandamiya. Ina fatan Allah ya ɗaukaka wannan manhaja ta yadda za ta fi kowace manhaja a duniya. Taku ce har kullum Fatima Ibrahim Garba ɗan Borno ta rubuta wannan littafin. Sai kun sake ji na insha Allahu da sabon labari.